Gari ya waye a Najeriya da Nijar kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke muku lale marhaban. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump na Amurka ya yi tutiyar samun nasarar da ba a taɓa ganin irinta ba a tarihin ƙasar yayin da yake cika kwanaki 100 a kan mulki. Kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaba Kim Jong-un ya umarci sojojin ruwansa su gaggauta kai makaman nukiliya jiragen ruwa. Yayin da guguwar sauyin sheka daga jam'iyyun hamayya zuwa APC mai mulki ke ci gaba da kaɗawa a da'irar siyasar Najeriya, masana na gargaɗi akan yiwuwar samun rashin jituwa a shugabancin jam'iyyar a matakin jihohi.
Rigingimu tsakanin bakon safe da bakon yamma, cewa su ne aka yi ƙoƙarin tare-tare da jam'iyyar, to kuma ga sababbi sun shigo, ko dai mutum shi ne gwamna, shi yasa aka halarta musu jam'iyyar.
Har wa yau a Najeriya, wasu manyan kwamandojin 'yan fashin daji da suka addabi arewa maso yammacin ƙasar sun miƙa wuya.
Dukkaninsu kacalloli ne, kowannensu za ka iya samun su, musamman shi Abu Raɗe, za ka iya samun shi da yara da suka kai 500 a ƙarƙashin shi. Su Mai Raƙumi, su Mai Kada, su Tukur ɗan Najeriya, za ka iya samun su kuma da 200 ko 300 a ƙarƙashin su.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da batun cewa in wato za kuma mu je jamhuriyar Nijar, inda wata jarida ta rawaito cewa ta samu shaidar da ke nuna matar nan Eva Grajma, 'yar asalin ƙasar Australia da aka yi garkuwa da ita a Gadas, tana nan raye. Amma yanzu bari mu fara da labaran duniya, ni ne Imam Saleh. Shugaba Donald Trump ya gudanar da wani gangami a Michigan inda yake bugun ƙirji da tutiya da nasarorin da ya samu a kwanaki 100 na farkon mulkinsa da ya bayyana a matsayin mafi nasara a tarihin ƙasar. A wani jawabi irin na yaƙin neman zaɓe, Mr. Trump ya yaba da irin rawar da ya taka a ɓangaren shige da fice, har ma ya nuna wa magoya bayansa hoton bidiyon wasu fursunoni da aka kora zuwa El Salvador.
Week by week, we're ending illegal immigration.
Ya ce sannu a hankali muna kawo ƙarshen matsalar batun baƙin haure da dawo da ayyukanmu da suka mamaye. Abin da duniya ta gani a makonni 14 nan juyin juya hali ne na hankali. 'Yan jam'iyyar Democrats dai na kallon tutiyar samun nasarar da Trump ya yi a matsayin cewa ya zama magoruwa sa kanka da kanka. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa farin jininsa ya ragu zuwa kashi 41 cikin 100. To shugaba Donald Trump ɗin ya ce ya yi imanin cewa shugaban Rasha Vladimir Putin na son kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. A wata hira da ABC, Mr. Trump ya ce bai ji daɗin yadda Rasha ke ci gaba da kai hare-hare kan fararen hula ba. To amma ya dage akan cewa shigarsa cikin shirin samar da zaman lafiyar na taimakawa. Hari na baya-bayan nan da jiragen saman Rasha marasa matuƙa suka kai ya kashe aƙalla mutum guda tare da jikkata wasu kimanin 40 a garuruwan Dnipro da Kharkiv, duka dai a Ukraine ɗin. Washington dai ta yi gargaɗin ana kai ta bango, kuma za ta iya kaiwa wani mataki da za ta tsame kanta ta koma gefe idan aka gaza cimma zaman lafiya. To har yau shugaban na Amurka ya amince ya tattauna kai tsaye da Mr. wato Mark Carney, wanda aka zaɓa a matsayin Firaministan Canada a zaɓen da muhawara kan shugaban Amurkar ta mamaye. Masu zaɓe sun yi la'akari da harajin Mr. Trump da ya ƙaƙaba wa Canada da kuma fatansa na mamaye ƙasar. Wasu abubuwa da ake ganin sun taimaka wa jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi ta Mr. Carney da ke kallon aniyar shugaban a matsayin wani mafarki da ba zai taɓa tabbata ba. Wani mai magana da yawun Mr. Carney ya ce shi da Trump sun amince da muhimmancin ƙasashensu na yin aiki tare a matsayin ƙasashe masu cin gashin kansu. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani bincike da BBC ta gudanar ya gano girman karuwar sojojin Turkiyya a arewacin Iraki, inda Ankara ke cewa tana rarakar mayaƙan Kurdawa na wato na PKK.
The BBC has identified 136 Turkish bases inside Iraq.
Wakiliyar BBC ta ce BBC ta gano sansanonin sojin Turkiyya ɗaiɗai har 136 ta hanyar amfani da hotunan tauraron ɗan Adam, inda kuma aka gina 121 a filayen noma masu albarka tun daga shekarar 2018. Binciken ya gano cewa gwamnatin jeka na yi ta Kurdawa a yankin Ba ta nuna damuwa akan hakan, kuma mutane kalilan ne ke korafin take haƙƙinsu saboda matakin na Turkiyya. Gwamnatin Turkiyyar dai ta ƙi mayar da martani game da wannan batu. Kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaba Kim Jong-un ya umarci sojojin ruwansa su gaggauta kai makaman nukiliya jiragen ruwa. Kamfanin dillancin labaran Koriya ta Kudu ya ce an bayar da umarnin ne bayan shugaban Koriya ta Arewa ya sa ido kan gwajin makaman da ƙasar tasa ta yi a baya-bayan nan. Masana dai sun ce akwai yiwuwar a ɗaura wa jiragen ƙananan makaman nukiliya masu cin gajeren zango. Mr. Kim ya kuma ƙaddamar da wani katafaren jirgin ruwa da za a iya amfani da shi wajen harba makamin na nukiliya. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce babu wata gwamnati a ƙasar a tarihi da ta taɓa samun irin nasarorin da gwamnatinsa ta samu a cikin kwanaki 100 na farko da hawa mulki. Shugaban na bayyana hakan ne a wani gangami a Michigan inda yake bugun ƙirji da tutiya da nasarorin da ya ce ya samu. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Shugaban na Amurka ya kasance tamkar ɗan magori wasu kanka da kanka a wannan gangami a Michigan da ke zama tamkar na yaƙin neman zaɓe kamar yadda ya saba, ya koda gwamnatinsa da cewa ta yi abin da babu wata gwamnati a tarihin Amurka da ta cimma nasarorin da gwamnatinsa ta samu a cikin waɗannan kwanaki 100 na farko. Trump dai na alfahari ne tare da tunƙaho da gagarumin sauyin da ya ce gwamnatinsa ta kawo a waɗannan kwanaki.
We're here tonight in the heartland of our nation to celebrate the most successful
Ya ce, "Muna nan a daren nan a tsakiyar ƙasarmu domin bikin kwana 100 mafi nasara da ba wata gwamnati a tarihin ƙasarmu da ta taɓa samu, kuma wannan kamar yadda mutane da dama suka nuna ne." Mr. Trump da ya koda gwamnatinsa akan nasarorin da ya ce ta samu zuwa yanzu a fannin daƙile bakin haure da korarsu daga ƙasar da kwato ayyukan da ya ce bakin sun mamaye. Shugaban ya ce wannan ma ɗan ƙaramin takadiri ne domin ba a ga komai ba. Da sake komawa kan mulkin ƙasar ta Amurka dai, shugaba Trump ya kawo wasu manufofi masu tsauri a fannin kasuwanci da shige da fice da zabtare yawan ma'aikatan tarayya. Mr. Trump ɗin na wannan tunƙaho ne kuwa yayin da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ke nuna cewa farin jininsa ya ragu zuwa kashi 41 cikin 100, abin da ba a taɓa gani ba ga wani shugabanci na Amurka a shekara 8 a baya.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To daga siyasar Amurka sai kuma ta Najeriya, inda yayin da ake samun karuwar 'yan siyasar da ke sauya sheka zuwa APC, wata babbar matsala da ke kunno kai ita ce ta batun jagoranci da kuma rabon mukaman shugabancin jam'iyyar a matakin jihohi. A baya-bayan nan ne gwamnan jihar Delta ya koma APC, kuma wasu na ganin komawar tasa za ta haifar da rudani dangane da wanda zai zama jagora, kasancewar akwai wasu gaggan jam'iyyar da suka yi ta ɗawainiya da ita kafin shigar gwamnan. Wasu masana dai na ganin hakan zai iya zamewa jam'iyyar wani babban ƙalubale idan ba ta yi taka tsantsan ba. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Hausawa dai kan ce, samun duniyar ɗan tsako ba samun ba inda za a zauna a ci. Ga alama matsalar da jam'iyyar APC za ta samu kanta ba wurin da za ta ci wannan kamun da take ta yi ba ne, a'a, yadda za ta ci ɗin kuma ta tabbatar da hakan cikin kwanciyar hankali. Tarihi ya nuna cewar jam'iyyun Najeriya ba su cika kwashewa lafiya ba da zarar an zo maganar rabon mukami. Lamarin dai kan janyo gunaguni da ɓacin rai a tsakanin 'yan jam'iyyar da suka daɗe suna yi mata wahala, yanzu kuma rana tsaka suke fuskantar barazanar mayar da su gefe. An dai jiyo mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima yana jaddada matsayar APC a lokacin karɓar gwamna Sheriff Oborevwori da mataimakin ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar PDP a zaɓen 2023 da ya gabata, Ifeanyi Okowa, cewa gwamna ne uban jam'iyya a kowace jiha, ko da kuwa gwamnan sabon tuba ne. To ko me ita uwar jam'iyyar ta APC ta ƙasa ke cewa kan wannan batu? Bala Ibrahim shine daraktan yaɗa labarai na jam'iyyar a Najeriya.
Gwamna shine babban zaɓaɓɓen wakili a wannan jiha. Shugaban jam'iyya bai kai gwamna ba matsayi a wajen shugabanci. Saboda haka shi gwamna shine babban zaɓaɓɓe a wannan jiha. To kuma tun da yake shugabanci ana ba da shi ne bisa cancanta ba wai soyayya ba, dole ne a yi biyayya ga wannan tsari. Wannan ba yana nufin cewa waɗanda suka daɗe a cikin jam'iyyar ko da gwamnan a yau ya shigo, shi kenan an mai da su saniyar ware Ba za a riƙa yi da su ba. A'a, dama shugabanci ga ɗan jam'iyya mai biyayya wanda ba wai ɗan jam'iyya ne ɗan takara ba, magana ce ta saɓata juyata, in yau kai ne to ba lalle ba ne gobe ya kasance kai ne.
Sai dai masana harkokin siyasa a Najeriya irin su Farfesa Kamilu Fage na Jami'ar Bayero da ke Kano na cewar wannan batu na jagorancin jam'iyya da APC ta baiwa gwamnoni ka iya jefa ta cikin rikicin da ka iya shafar tasirinta a zaɓen da ke karatowa na 2027.
Za ta sake kwatawa ta irin rigingimu ko kuma abubuwan da aka yi kuskure a jam'iyyu daban-daban a baya su ma sun maimaita shi. To ai wannan yana haifar da rigingimu tsakanin a ce kamar bakon safe da bakon yamma. Ko a nan Kano lokacin da ta yi haka da Kwankwaso ya shigo, ai sai ya zama wata kwarkwasa ne ya kori a irin su Shekarau daga cikin jam'iyyar domin ba za su iya zama a lokaci a guri ɗaya ba.
Masanin dai na ganin cewar irin wannan mataki da jam'iyyar ta APC ta ɗauka na baiwa gwamnonin iko na daga cikin abubuwan da ke karya demokaradiyya da ƙara raunata tasirin shugabannin jam'iyya da ita kanta jam'iyyar a Najeriya. Irin wannan rikici na jagorancin jam'iyya a jiha ya haifar da gagarumin bore daga wasu jigajigan 'yan siyasa da ma juya jam'iyyar baya kacokan, har ma da kwarfe kafar jam'iyyar a lokacin zaɓe ta hanyar mara baya ga abokan hamayya don yaƙi da abin da 'yan siyasa ke kira ƙarfa-ƙarfa, har ta kai ga an kayar da gwamna mai ci kamar yadda ta faru a jihar Edo a zaɓen 2020. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To wani batu da shi ma ke jan hankali a dandamalin siyasar Najeriya yanzu haka shine na yunkurin majalisar wakilai na amincewa da dokar da za ta samar da wata hukuma mai zaman kanta da za ta kula da harkokin jam'iyyun siyasar ƙasar. Ƙudurin dokar wanda kakakin majalisar ya gabatar har ma ya tsallake karatu na biyu ya ƙunshi tsame hannun hukumar zaɓe mai zaman kanta ta INEC daga harkokin da suka ƙunshi wa sabbin jam'iyyu rijista da kuma dokokin da suka shafi gudanarwa da kashe kuɗaɗensu. Kana a ƙarƙashin dokar ana sa ran hukumar za ta kula da matsayin 'yan siyasar da suka sauya sheka daga wata jam'iyya zuwa wata. Kamar yadda Honorable Ishaya David, ɗan majalisar wakilan ƙasar daga jihar Plateau, ya shaidawa Awwal Ahmad Janyau.
Bil da muke ƙoƙari ake kai a majalisa saboda a samu wata masaya domin a rage ma INEC ayyukan da take yi. Amma abin da ake ciki yanzu bisa ga wannan bil ɗin shine a samo wata body, wani independent hukuma wanda za ta gudanar da registration na political parties, wato jam'iyya da muke da su daban-daban a kasan nan. Za su yi kuma maganan funding na political parties ɗin da muke da su. Za su yi regulation, wato kamar dokoki wanda ya cancanta political party su yi a lokacin da ya kamata.
Amma me yasa kuke ganin aiki ya yi ma ita hukumar zaɓe yawa?
Saboda in ka zo na ka duba registration wani aiki ne na musamman.
To amma ai hukumar zaɓe tana da isasshen lokaci, ba a kullum ba ne za a ce take yin zaɓe. Amma gashi kuna cewa aiki ya mata yawa.
Ya kamata shi rajistarin jama'a a cikin siyasa bai kamata ya zama da wani lokaci daban ba. Abu ne wanda ya kamata a gudanar da shi a kowane lokaci, because yau kana wannan jam'iyya, gobe in ka canja zuwa jam'iyya na ya kamata a samu wata hukuma da za ta iya capture naka cewa ka dawo wannan jam'iyya.
E, kamar misali,
Idan ka ce mata ta yi wannan, in lokacin zaɓe ta yi, me za ta yi da wayancan mutanen?
To don haka yanzu kun bijiro da wannan ne a yayin da kuke ganin ana sauya sheƙa, ƙila wani zai ce saboda ɗan ya daɗaɗa ma ita gwamnati mai mulki.
Yawwa, saboda a samu zaman lafiya, a samu gudanar da zaɓe, a samu gudanar da mulki. Kafin ka bar wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, za ka zama kana da registration abin na kati na membership na wannan party.
Honorable Ishaya David kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya daga jihar Plateau. To yanzu haka a Plateau agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16.
Haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyar makiyaya ta Miyetti Allah a Najeriya ta ce ta tattauna da jami'an diflomasiyyar Amurka kan matsalolin da suka shafi Fulani. To ma yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar kuwa, inda a can ƙasar jaridar IRM ta rawaito cewa ta samu shaidar da ke nuna matar nan Eva Guzman da asalin Australia da aka yi garkuwa da ita a birnin wato a Agadas a watan Janairun da ya gabata na nan raye.
Ishaya David kenan.
Ta ce ta samu tabbacin hakan ne bayan samun wani hoto a jiya Litinin, wato ranar da matar ta cika shekara 74 a duniya. Ta tabbatar da cewa Eva na cikin ƙoshin lafiya a hannun 'yan ƙungiyar IS na yankin Sahara. Ga rahoton Cimailai Sufu.
A cewar jarida ta Air Info, Eva Grdumasha tana tare da Claudia Abt, 'yar asalin Switzerland mai shekaru 67 da aka sace a Agadez a ranar 13 ga watan Afrilun 2025. Matan biyu da aka yi garkuwa da su ta hanya guda, sace su da daddare daga gidajensu, suna hannun ƙungiya ɗaya cewa da IS a babban Sahara. Majiyar jaridar ta bayyana cewa an tura Eva Gurmasha ta hannun dillalai na cikin gida da masu shiga tsakani da 'yan bindigar ke amfani da su wajen ɓadda sau kafin a miƙa su ga ƙungiyar ta IS a babban Sahara. An ce ƙungiyar da ba wuri ɗaya take zaune ba ta ɗauke su daga Ansongo da Menaka zuwa Aderen Bukan, yankin hamada mai iyaka da ƙasar Mali. Sai da kuma, in ji jaridar, duk da alamun gano mutanen da aka yi garkuwa da su, ƙasashen uku sun yi shiru. Ba ɗaya daga cikin ukun da ke son yin magana a hukumance. Baya ga wani taron kwamitin tsaro na musamman da aka gudanar a Agadez kan kowane ɗaya daga cikin sace-sacen mutanen biyu, ba a ce uffan ba. Ana ci gaba da bincike, wata majiyar tsaron Nijar ta amsa a taƙaice. Kwana ɗaya bayan sace Claudia, Switzerland ta mayar da martani ta hanyar wakilin ofishin jakadancin ta a Nijar, inda ya ce suna tuntuɓar hukumomin yankin kuma ana yin ƙarin haske. Sai dai kuma jaridar ta ƙara da cewa da ta tambayi Clemens Mantel, mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Austria, a ranar 22 ga watan Afrilu, kawai ya amsa da cewa tawagar ko ta kwanan su a ƙasa tana tabbatar da sa ido sosai. A halin da ake ciki kuma a ƙasashen Nijar, Austria da Switzerland, damuwar iyalai na ƙaruwa. Christoph Girmasha ɗan Eva ne ya ce an yi kwanaki 108 tun lokacin da mahaifiyarsa ta ɓace, ya ce ina bincike. Shi kuma a nashi ɓangare Yunis ɗan Claudia Abt ya bayyana baƙin cikinsa, inda ya ce ba su san komai ba, suna addu'a kawai ta kasance a raye. Wannan shiru da hukumomin suka yi ya haifar da tambayoyi fiye da yadda suke amsawa. Me yasa ƙasashen da abin ya shafa ba sa magana? Shin ana tattaunawa a asirce? Shin makomar waɗanda aka yi garkuwa da su za su kasance kamar na sauran waɗanda aka yi garkuwa da su na tsawon shekaru? Tambayoyi da yawa sun kasance ba amsa, in ji jaridar ta Air Info.
A gaida Cimaila Yusuf. Yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, can ma kan batun tsaron, inda wasu manyan kwamandojin 'yan fashin daji da dama suka miƙa wuya a jihar Katsina sakamakon shiga tsakani da sulhun da wata ƙungiya ta jagoranta. Ƙungiyar ta ce 'yan bindigar ne da kansu suka nemi a yi sulhu tare da amincewa su dakatar da kai hare-hare. Comrade Hamisu Sa'idu Batsari shine shugaban ƙungiyar da ke ƙoƙarin tabbatar da zaman